Waɗannan ne za su zo suna maganar wai su suka gina jam'iyya. Abdullahi Abbas, kun rugurguza jam'iyya, masu guri ne suka dawo. Jagora ya taho, kuma ya addu'a wannan abin ma ya yiwu, saboda za a dawo da karsashin jam'iyyar APC. Ba magana ce ta wai Kwankwaso zai dawo wai shi zai tadda suwa, mai guri ya dawo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ko da yaushe. Sannan kuma wannan maganganu da suke ta yawo na maganar sulhu, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dole a mishi uzuri a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na ɗan siyasa, domin kowa ya riga ya san yawan mutane su ne kasuwa. Mai waƙa ya ce ku raba ni da tarin rumfuna. Wayannan bayin Allah da Allah ya haɗa su siyasa tare, an sa su a skeli ya ga nauyinsu. Kuma kamar yadda kowa ya riga ya san ɗabi'a ta ɗan siyasa, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun yanzu yake shirin tunkarar shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka babu dalilin da za ka yi ta tafiya da wanda a siyasa ka san ba shi da nauyi, a nauyin arziki, kai tunanin cewa zai maka abin da kake so. So wannan tunani ne ya sa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ganin cewar ya riga ya san wane ne Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana ɗaya daga cikin aminan shi na siyasa yanzu da suka rage a wannan fage, da yawansu ma wanda suka faro siyasa tare sun bar wannan fage. Saboda haka ya riga ya san waye Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yasa yake sha'awar ya ci gaba da ma'amala ta siyasa tare da shi. Kuma su waɗannan bayin Allah, ma'ana Ganduje da tawagarsa, ai wannan taimakon su ma Ubangiji yayi, domin su shigo rumfa ta alkhairi, rumfar daraja, rumfar arziki, ya fi yanzu idan aka bar su a kanan, aka bar wannan tsari na Kwankwasiyya, ai asirinsu ne zai tonu, domin an riga an nuna ma duniya cewa ba za su iya ba. So wannan abin da aka yi na cewar ma a zo a yi maslaha, su ma gode wa Allah, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Abba Kabir Yusuf da sauran jagorori na tafiyar Kwankwasiyya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, su ma yarda a yi abin. In suka yarda za a yi abin ma, su gode wa Allah, domin soft landing ne a gurin su Ganduje. In aka bar su a haka, babu abin da za su iya taɓukawa. Dama an riga an ga ƙarshen su. Ganduje, kana gwamna, akan kujerar gwamna ka tsaida ɗanka majalisar tarayya takara a constituency ka, a mahaifarka, aka kada kai. Ka tsaida mataimakinka takarar gwamna a 2023, wanda ya kada kai a 2019 aka yi maguɗi, ya kada mataimakinka. Sannan ka tsaida sauran 'yan takarkaru duk aka kada ku. Sannan kuma yau na ji a Abdullahi Abbas a BBC yana maganar cewa ai su dole sai an zauna an yi maganganu, sun sha wahalar gina jam'iyya. Abdullahi Abbas, wace wahala ka sha ta APC? Sanda aka yi wahalar ma, sanda su Kwankwaso suka yi wahala, suka haƙura da kujerunsu suna kan gwamnoni, suka baro jam'iyyar PDP, suka zo suka taimaka ma jam'iyyar APC aka kafa ta a Najeriya, ta yi darajar da ta iya takara ta ci shugaban ƙasa. Sannan aka zo a lokacin da Madugu Kwankwaso yake jagorantar APC a jihar Kano, kaso 100% na duka kujerun da aka yi zaɓe, in ka manta bari mu tuna maka, kaso 100% na duka ƙuri'un da aka yi zaɓe aka ciyo, aka ban muku. An ci 'yan majalisun tarayya guda 24.
An ci sanatoci guda uku, an ci 'yan majalisun jiha guda 40, an ci kujerar gwamna da mataimaki, an ci kujerar shugaban ƙasa lokacin da APC take ƙarƙashin kulawar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kai kuma tun da ka zama shugaban jam'iyyar PDP, sorry, APC, har yanzu baka ci mazaɓarka ba. APC bata taɓa cin mazaɓarka ba, bata taɓa cin local government ɗinka ba tun da kake jagorantar APC. Saboda haka wani magana kana wani magana kun gina jam'iyya, kai idan ma aka zo za a yi wannan magana sulhun, bai kamata ma a bar irin ku suna magana ba. Domin me? Ku idan akwai tsari a jam'iyyar APC zuwa yanzu, ko dai APC ta sa a muku bulala ko kuma a kai ku gidan gyaran hali, domin ku ne ma mutanen da kuka fi jawo wa APC jarfa, domin a cikin APC ma akwai mutanen da ba sa ƙaunar irin abubuwan da kuke, irin abin da Abdullahi Abbas ya yi a jihar Kano. Inda a ce akwai tsari na abin da ya kamata, da ya kamata malamai ma su fito su yi Allah wadai da irin abin da ya yi. Ba na so na maimaita, kowa ya riga ya san abin da, saboda haka ya daina wannan abubuwan da ya dinka yi a baya, wallahi yanzu ba zai ba.
Amma
kowa ya riga ya sani ya ci mutuncin oga, ya ci mutuncin mai girma gwamna a baya, ya ci mutuncin iyalansa. Saboda haka irin wannan maganganun da yake, mu muna bashi shawara, yanzu lokaci ne da zai sa wa bakin shi linzami. Magana ake ta jam'iyyar APC, an ba su umarni su je su bi umarni. In kuma tun yanzu suke so su nuna ma Bola Ahmed Tinubu su suwaye, tun yanzu za su bijire mishi su ce ba za su bi umarnin shi ba. Ba ruwan oga, ba ruwan gwamna, ba ruwan mu.
Comrade, amma ana ganin cewar tunda su za ku zo ku tarar, akwai buƙata a ce ku bi su, saboda mai gida kuma ka zo
ƙwace masa gida. Me ya sani a tsarin kafa jam'iyyar APC? Ba kawai riba ya ci ba, aka ɗauko shi aka sa shi a matsayin ciyaman. Ko ka manta tarihin jam'iyyar da aka ba jam'iyyar APC ne a gaya maka? IAC ce da ANPP da CPC suka haɗu suka yi da wani ɓangare na APGA, amma ba su yi tasirin da ya kamata su yi ba sai da wannan gwamnoni na PDP ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Kano na wancan lokacin Rabiu Musa Kwankwaso suka shigo tsarin, suka ƙara wa tafiyar armashi. Buhari da ya takara a 2015, duk da yana cin jiha kamar Kano, amma a lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya mara mishi baya, aka ba shi ƙuri'a miliyan 2. Wannan ƙuri'a miliyan 2 fa ita yanzu Tinubu yake hari fa, saboda ya san ya haɗa tafiya da mai yi. Shi Abdullahi Abbas me wa za a zo a tarar? Kawai magana ce ta mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ai maganar APC da Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, ko ka manta cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf a 2015 shi ya ci zaɓen fidda gwani na takarar sanata, amma ya ce shi ba zai je sanat ɗin ba, ya ba wa oga, oga ya yi takara, oga ya ci ƙuri'ar da 700,000 da wajen 50, duk Najeriya ba wanda ya ci. Wannan ne zai dawo APC yau ka rinka cewa wani wai magana wai su aka tarar. Mai guri ya zo ne, an ban musu jam'iyyar APC a jihar Kano lokacin da APC ta ci takarkaru kujerun da aka yi takara 100%. Yanzu maganar da ake kaso 30 fa ne, kaso 30 APC fa ta ci a jihar Kano yanzu maganar da muke da kai. A cikin sanatoci guda uku suna da guda ɗaya. A cikin 'yan majalisun tarayya guda 24 suna da guda shida. A cikin 'yan majalisun jiha guda 40 suna da 14, yanzu za su rasa ɗaya ta Tsanyawa da Kunci. Waɗannan ne za su zo suna maganar wai su suka gina jam'iyya. Abdullahi Abbas kun rugurguza jam'iyya, masu guri ne suka dawo. Jagora ya taho kuma ya addu'a wannan abun ma ya yiwu, saboda za a dawo da karsashin jam'iyyar APC. Ba magana ce ta wai Kwankwaso zai dawo wai shi zai tadda suwa, mai guri ya dawo, mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe.
Comrade, wasu suna zargin cewar saboda tsagin naku ba sa jura adawa ko kuma hamayya, shi yasa yanzu kuke bi ɗaiɗaikunsu kuna kamawa.
Wa aka kama? Ai wanda aka kama magana ce ta laifi, ai ba gwamna ne ya kama shi ba, ba Kwankwasiya ce ta kama shi ba. Ai kuna da wakili da yake zuwa kotu. Jami'an tsaro ne na DSS fa suka shigar da ƙara, suka yi bincike, daga nan suka miƙa wa 'yan sanda, 'yan sanda suka je kotu. Ba abin da ya shafi mai girma gwamna. Na san akwai buƙata wanda suke magana da yawun gwamnati za su zo su yi magana, domin ka san gwamnati ce da tsari, akwai wanda suke magana da yawunta.
Amma dai ni na tabbatar maka ba abin da ya shafi gwamnati, magana ce ta yayi wa ƙasa laifi ake zargin shi. DSS da 'yan sanda suka kai shi kotu, kuma yanzu kotu take bincike, take ƙoƙarin yin shari'a. Ba abin da ya shafi Kwankwasiya, ba abin da ya shafi
To amma wasu suna zargin dama cewar a cikin ƙudurinku na bayan kun yi nasara akwai kama waɗanda suke 'yan hamayya ne ko kuma wanda suke a wancan tsagi na APC.
Wai kai gwamna kake tunani mutumin da zai fita ƙarfe 2 dare ya je yana duba ya ake kula da marasa lafiya? Mutumin da zai yi tafiyar aiki ya je Abuja yana dira daga airport ya wuce gurin duba ayyuka, shi kake tunanin yana da wani lokacin wani ɗan adawa? Ai ba magana ce ta maganar ɗan adawa ba. Abin da suke tunani sun yi a lokacinsu ba za a yi yanzu ba, saboda mai lokaci ne na aiki. Shekara 2n farko, ba magana muke ta shekara 4n farko ba, shekara 2n farko ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da ake so shine ba wai maganar gwamnoni na Najeriya da suke kan kujera yanzu ba. Gwamnoni ma da aka yi a baya a Najeriya sai wannan ayyukan sun shafe nasu. Saboda haka wanda yake da wannan ƙudurin, yake da shiri, yake da blueprint na yi wa al'ummar jihar Kano aiki, ina yake da lokacin wani sauraron wai ɗan adawa? Dama ɗan adawa ya kake tuna mutumin da ya riga ya ce an riga an gama? Rantsewa suke fa suke cewa an gama tun kafin a yi zaɓe. Suke cewa wallahi ko Abba ya ci sai an ƙwace. Su fa sun san ba za su ci ba, domin sun riga sun san ba su yi wa kowa komai ba. Sun zo sun faɗa cewa jam'iyyar APC ma ta mutum uku ce, haka suka faɗa, ko ba ku da abin nan ɗin da suka yi a baya? Jam'iyyar APC ta mutum uku ce. Kuma wannan abubuwan fa duk Bola Ahmed Tinubu ya san da su. Yanzu ake so a maida ita ta miliyoyin mutane. Saboda haka aiki ne gaban mai girma gwamna, ba shi da wani lokacin aikin kama 'yan adawa. 'Yan adawa su yi adawa su, inda suka ga akwai gyara su yi magana, za a gyara. Amma maganar tsageranci da cin zarafin shugabanni da zagin shugaban ƙasa da zagin da maganganun tunziri, duk wanda ya wannan jami'an tsaro suna jin shi. Su kuma jami'an tsaro ba za su bari zaman lafiya da yake a jihar Kano da wasu sassa na arewacin Najeriya a taɓarɓarar da wannan zaman lafiyan ba, za su yi aikinsu.
To ina batun waccan rumfa ta dattawan jihar Kano da ake cewa za a buɗe, kuma gashi a maganganunku kamar ba za a zauna inuwa ɗaya ba, tafiyar za ta yiwu ko a haka?
A'a, shi ɗan adam ai da kake gani, ai halin shi shi ke fito da shi. Maganar rumfa da za a yi ta dattawa wanda mai girma gwamna ya ce zai yi ta, ai abu ne mai kyau. Domin ko ba komai ya daraja dattawan, ya daraja, ya nuna cewa Kano akwai manya. A baya fa aka yi musu ma dattawan Wukari, aka wulaƙanta su saboda giyan mulki, aka nuna ba su isa ba. Ba wani mahaluki da a jihar Kano ya isa ya fito ya tsawatar a yadda. Haka fa aka ɗauke su. Yanzu mai girma gwamna ya ce ina buƙatar a samu wata rumfa ta waɗannan dattawa, ya ambato da wane da wanda ya taɓa kaza da wanda ya taɓa riƙe kaza, za a zauna su rinƙa ba da shawarwari, a rinƙa ɗaukar wannan shawarwarin nasu. Ai ina ga an daraja su. Duk wanda yake ganin cewa ba zai shiga wannan rumfa ba, to wannan kuma ba yadda za ka yi da shi, domin dama wataƙila ba shi da tsarkin da ya isa ya zauna akan wannan kujerar. Kai ne kake tunani wataƙila a kirawo shi a ce zo ka zauna, amma shi ya san ba shi da wannan tsarkin. Saboda haka duk wanda bai shi sa ai ana da yawa dattawa ne da yawa za su kasance a wannan. Duk wanda kaga ya fara adawa da abin, shi a karan kansa ya riga ya san cewa bai da tsarkin da zai je wannan guri, kuma kasancewar baya nan ba zai hana ai komai ba. Kuma maganar shawara a wannan tsari na wannan gwamnati za a yi ta ne kamar yadda aka yi gwamnatin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ba wani maganar wai dan a ce ga wani mai bada shawara ko kuma wasu abin nan dattawa, duk za a ɗau shawarwarinsu. Amma wannan baya nufin al'ummar gari ɗaiɗaiku su ma ba za su bada shawara ba. Kowa yana da muhimmanci. Kada ka manta gwamnati ce da aka zaɓi mai girma gwamna da ƙuri'a fiye da miliyan 1 da duk Najeriya babu wani gwamna da ya samu irin wannan ƙuri'a. Kuma wannan ƙuri'a fa an same ta ne ba tare da an ba mutane wani abin duniya ba.
Kana da labari, ka gani, ɗan jarida ne kai, ka je ranar da aka yi zaɓen nan, an fito da kuɗaɗe miliyoyi, an fito da atamfofi, an fito da shaddodi, an fito da taliya, ba irin abubuwa da ba a ba mutane ba na a kawo tsarin jam'iyyar APC. Mutane suka ƙi, suka ce mu ba jam'iyya muke zaɓa ba, mutum muke zaɓa, kuma mun yadda da ingancin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mun yadda da tsarin Kwankwasiya, mun yadda da jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka ba taliya ba, ko sun ga za ku ɗauko ku rarraba mana gida-gida, ba za mu zaɓe ku ba. Haka aka yi a jihar Kano, ko ka manta ne?
Kwamar, da me za ka rufe?
So a ƙarshe ni shawara zan ba wa 'yan APC. Wannan umarni da mai girma shugaban ƙasa ya ba su, wallahi rahama ce a gurinsu. Wallahi da ba dan an yi wannan abun ba, da sai an zo gaɓar da Ganduje da irin tawagarsa da irin waɗannan mutanen da yake harkan nan da su, sai an zo gaɓar da ba magana kake wai ta wai mai girma Abba Kabir Yusuf ya ci ƙuri'a 1,100,000 wai su ci 800, ba wannan maganar ake ba. Idan Abba Kabir Yusuf ya ci ƙuri'a 1,700,000 ko da 800, mutanen nan ba za su iya cin ƙuri'a ta kai 200,000. Wannan shirin aka yi musu, Allah ya taimake su, yanzu aka ce musu wai su zo za a yi wani aure na siyasa. Saboda haka shawarar da zan ba su, shi aure zaman haƙuri ne. Ko su yadda su zo a yi wannan abu kamar yadda shugaban ƙasa ya ba su umarni, su ma zo su lallaɓa jagora su ba shi haƙuri a yi wannan abu, jam'iyyar APC ta dawo da martabarta a jihar Kano, ko kuma asirinsu ya tonu a siyasa. Domin me? Ta tabbata ba su da komai, ba su da kowa, sun kasa cin zaɓe. Duk abin da ya kamata a yi wa ɗan siyasa an musu a 2023, sun kasa ci. Suna da gwamnatin tarayya, suna da gwamnatin jiha, suna da kuɗi, suna da komai abin da ya kamata su yi, amma suka kasa cin zaɓe. Saboda haka shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan tun yanzu za su fara nuna mishi halin nasu na butulci kamar yadda suka yi wa mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to zai gani. Kuma dama an faɗa, in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai da kai. Domin mutanen nan shekara 8 suka yi suna rubuta littafin ya za su yi Kwankwaso ritaya, sai gashi ƙarshe Ubangiji Allah ya taimake shi, littafin da suka gama rubuta shi gaba ɗaya sai aka ce su ɗauka su kai, shi zai editing, shi ne zai editing, sai ya yarda za a buga littafin. Yanzu halin da ake ciki kenan, shekara 8 suka yi suna rubuta littafin sharri na ya za su mishi ritaya. Sun gama rubutun gabaki ɗaya, aka ce ku ɗauka ku kai mishi, shine editor in chief na wannan littafin. Shine yanzu suke raɓe-raɓe. Kuma ko su ƙi ko kar su, ko su so ko kar Allah ya sa su so, sai sun zo an yi wannan auren, kuma dole za su yi zaman haƙuri. In ma ba su zo ba, lokacin su ya riga ya ƙare a tsarin siyasar jihar Kano, an rufe babin su, ritayan nan an musu, ko suna so ko ba sa so.